أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon da sauraronmu, ina kare muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka, a kuma wannan shiri namu mai albarka mai taken Ibada da Hukunci. A wannan shiri, idan 'yan uwa ba ku manta ba, muna kawo muku ainihin abubuwan da suka shafi addinin Musulunci, hukunce-hukunce mabambanta. In ba ku manta ba, mun yi bayani akan tsarki, muka yi bayani akan sallah, muka yi bayani akan ainihin azumi, muka yi magana akan zakka. Yau cikin yardar Allah da iyayewarsa, insha Allahu za mu shiga cikin wata ibada mai matuƙar muhimmanci wadda ita ma kamar uwar, wato uwa ce ga wadda ibadun da su gabata, shine ibadar aikin hajji. Allahu akbar! Aikin hajji ɗaya ne daga cikin shika-shikan addinin Musulunci. Ita ce ibada wacce al'umman musulmi, maza da mata, manya da ƙanana, masu kuɗi da talakawa, malamai da ɗalibai, kowane irin mutum, kowane irin nau'i da jinsi na ɗan adam, za ka ga yana shauƙi ga wannan ibada wacce take mai albarka, mai amfani, ba don komai ba saboda alkhairan da Allah Ta'ala ya tattara ya haɗa a cikin wannan ibada, wanda yake ta haɗa alkhairin duniya da kuma alkhairin ainihin lahira. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu ga abin da yake so kuma ya yadda da shi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da yin aikin hajji wanda yake aikin hajji karɓaɓɓe. Waɗanda suka gabatar da aikin hajji a baya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa musu. Waɗanda kuma suke da niyya, to Allah Maɗaukakin Sarki muna roƙonka ka yassare musu kuma ka sa su yi aikin hajji wanda yake sakamakon shi shine gidan aljanna. Allah ka karɓa mana. Yan uwa musulmi, aikin hajji aiki ne, shi yasa kake ganin Bahaushe yana kiran shi da aiki, domin ibada ce wadda take karatu zalla baya wadatarwa sai idan an yi ta a aikace. Ibada ce wadda take ta haɗa abubuwa mabambanta. Aikin hajji shine aikin da zuciya za ta yi, gaban jiki su yi, dukiya ta yi, saɓanin waɗansu ibadun. Yanzu misali karatun Alƙur'ani, sallah, ko baka da kokobo za ka iya yin sallah, ko baka da kokobo za ka iya karanta ainihin Alƙur'ani, ko baka da kokobo za ka iya yin azumi. Amma aikin hajji sai jiki ya yi, kuma sai dukiya ta yi, sa'annan sai ilimi ya yi. Shi yasa ake kiran shi da aikin hajji. Kalmar hajji kalma ce wadda take ta Larabci. Alhajju kalma ce ta Larabci. Shi yasa malamai idan suka zo yin ta'arifi, bayani game da aikin hajji, sukan raba shi gida biyu. Sukan bambance tsakanin ma'anar kalmar a Larabce, sa'annan ma'anarta a kuma shari'anci. Malamai suka ce idan aka ce alhajju a Larabce, ma'anar shi shine alƙasdu, nufi. Idan ka nufi yin wani abu, to za a iya cewa ka yi ainihin hajji ko kuma ka yi nufin yin hajji. Wannan a kalma ta Larabci kenan. Wannan kuma ba shi ba ne ƙashin bayan abin da muke so mu tattauna a kai. Muna so mu yi magana ne akan aikin hajji a ainihin shari'ar Musulunci. Idan aka ce aikin hajji a shari'a, ana nufin ƙasdul baitullahi haram, mutum ya nufi zuwa ainihin ɗakin Allah mai alfarma, wato ɗakin Ka'aba da ke garin Makka, fi waqtin makhsus, A wani lokaci wanda yake keɓantacce na musamman, ala wajihin makhsus, akan wata fuska wadda take sananniya. Wahiya as-sifat, ko kuma wahiya sifatun ma'aluma fi shar'i, wata ibada ce wacce take da wata siffa wacce take sananniya a cikin addinin musulunci. Kaga wannan ƙaidi da malamai suke wajen ta'arifin aikin hajji ne ko sallah ko azumi ko wani abu makamancin wani, yana da matuƙar muhimmanci. Duk lokacin da aka ce wane ya tafi aikin hajji, to ana nufin ya nufi Makka. Idan ka tafi Karbala baka je hajji ba, idan ka je Jerusalem baka je aikin hajji ba, idan ka tafi hubbarin Shehu Dan Fodiyo baka je aikin hajji ba. Aikin hajji baya zama aikin hajji sai in ka je masallacin Ka'aba a wani lokaci wanda yake sananne, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin hajji ana yin shi ne a ainihin waɗansu watanni waɗanda suke sanannu, kuma ala wajihin makhsus, akan wata siffa wacce take keɓantacciya wadda take sananniya. Mutum baya yin aikin hajji sai an samu ya tattara waɗansu abubuwa kusan guda 9 ko 10. Abu na farko, aikin hajji ya tattara sanya ihrami, ko kuma mu ce ɗaukan harama. Aikin hajji ya haɗa da talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Aikin hajji ya haɗa da alwuqufu bi Arafa. Hasali ma an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya Rasulullahi, menene aikin hajji? Sai Annabi ya ce alhajju Arafa. Abinda ake nufi da aikin hajji shine tsayawan Arafa. Da haka bayan an samu ɗaukan harama, an samu talbiya, sai kuma an samu tsayuwa Arafa. Sa'annan sai an samu tawafi, kewaye ɗakin Allah, wanda malamai suke ce mai tawaful ainihin tawaful ifada. Abu na gaba akwai as-sa'yu, sai ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sa'annan akwai al-wuqufu bil mashaa'ir, ka tsaya a ainihin al-mash'arul haram, shine ainihin bayan garin Allah ya waye daga kwanan Muzdalifa, ka tsaya ainihin mash'arul haram, ko kuma guraren da ake tsatsayawa wanda ya hada da Arafa, ya hada da ainihin al-mash'arul haram, ya hada da gurin jifa da makamantan wannan. Sa'an nan kuma ya hada da shi kan shi yin ainihin jifa. Waɗannan abubuwa idan suka haɗu su ake kira aikin hajji. Wannan a dunkule kenan. Za mu zo mu yi bayanin aikin hajji filla-filla, sanka-sanka, gaba-gaba insha Allah. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da ni kuma ya datar da mu, kuma Allah maɗaukin sarki ya sa muna ga cikin bayin shi waɗanda za su yarda ɗakin shi mai alfarma, kuma Allah ta'ala ya sa mai aikin hajji wanda yake karɓaɓɓe. Abu na farko nake son yi magana akan shi, ina son fara magana akan hukuncin aikin hajji. Na yi ishara cewa aikin hajji ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci guda biyar. Wannan ya tabbata a cikin Alkur'ani, ya tabbata a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alkur'ani Allah yana cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah madaukin sarki yake cewa walillahi ala nas, lalle yana ga Allah akan mutane hajjul bait, su ainihin ziyarci ɗakin sa wanda yake shine ɗakin Ka'aba wanda yake cikin garin Makka. Sai Allah ta'ala ya ce man istata ilaihi sabila, ga wanda ya samu daman zuwa yin ainihin aikin hajjin ko kuma ya samu zuwa garin Makka cikin sauƙi da iko. Sai Allah ya ce wa man kafara, wanda yake da dama, ga kuɗi, ga lafiya, ga lokaci, kuma ya yi butulci, ya yi kafirci, ya ƙi zuwa ya aikin hajji, Allah ya ce fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin, lalle Allah maɗaukakin sarki mawadaci ne ga barin talikai. Bi ma'ana idan mutane suka yi aikin hajji to lalle Allah yana son haka, amma idan ba su yi ba kuma ba su cutar da Allah da ainihin komai ba. Malamai suna cewa Allah ta'ala ya kira wanda ya ƙi yin aikin hajji da kafiri, fasammahu ta'ala kafiran, sai Allah ya kira shi da ainihin kafiri. Sai malamai suka ce fadalla ala kufri man tarakahu ma al-istita'a. Wannan yana nuna cewa ashe duk wanda yake da iko Ya yi aikin hajji ya ƙi yi, wannan kuma yana nuna cewa ya kafirta. Sai dai malamai suna cewa wane ne don bai yi aikin hajji ba yake zama kafiri? Shin mutumin da yake da kuɗi, yake da lafiya, yake da damar zuwa aikin hajji yake yi, shi kenan ya zama kafiri? Ko wanda yake ganin zuwa aikin hajji ba dole ba ne? Magana mafi inganci, don mutum bai yi aikin hajji ba alhali yana da ikon yi, ba a ce mishi kafiri kai tsaye, sai idan ya kafir ya ce ba dole ba ne. To da lokacin da yake ganin ba dole ba ne, to shi kenan kuma ya fita daga cikin ainihin addinin musulunci. Wasu kuma malamai suka ce mutum yana da ƙarfi, yana da iko, yana da dukiya, yana da dama ya aikin hajji bai ba, ya kafirta. Wannan dai saɓani ne wanda yake tsakanin malamai, kuma ɗaliban ilimi sun san wannan saɓani. Abu na gaba, ya tabbata cikin hadisi wanda yake ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda manzo Allah yake bayyanawa, yake sarraha cewa aikin hajji ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci guda biyar. Hadisi wanda yake mashhur, wanda Abdullahi dan Umar ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, wa iqamus sala, wa ita'uz zaka, wa sawmu Ramadan, wa hajju baitillahi haram. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa an gina addinin musulunci ne akan shika-shikai guda biyar. Na farko, ka shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Mutum ya dinga tsaye da sallah akan lokaci, ya dinga ba da zakka idan yana da dama, kuma ya ainihin ya yi azumin watan Ramadan, sannan ya ainihin ziyarci ɗakin Allah wanda yake mai alfarma. Hadithin Jibril wanda Sayyidina Umar da kanshi ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wata rana manzo Allah ya yi bako, mala'ika Jibril ya zo ya mishi tambayoyi. Cikin tambayoyin da ya mishi ya ce mishi: mal islamu, me ake nufi da musulunci? Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa tuqimu salah, wa tu'ti zakah, wa tasumu Ramadan, wa tahujjul bait in istata'ta ilayhi sabila. Aka tambaye shi mene musulunci, ya ce shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad Manzon Allah ne, tsayar da sallah, ba da zakka, azumin wata Ramadan, da ainihin aikin hajji ga wanda ainihin ya samu daman ya aikata. Hadisai waɗanda suke bayani akan aikin hajji ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci, waɗannan suna da yawa a cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna. Bayan wannan, malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ijima'i akan cewa aikin hajji ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci, kuma masallacin Ka'aba shine mafi alkhairin bagire a ban ƙasa a duk duniya. Wannan in dai malami musulmi ne na duniya, tun daga farko, tun daga zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ila yawmina hadha, duk malaman musulunci sun yi ittifaki akan cewa wato aikin hajji ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci guda biyar. Ba a samu wannan saɓanin ba sai dai ga wata ta'ifa cikin 'yan Shi'a, su kam suna ganin aikin hajji ba dole ba ne, akwai wata gurin ibada wanda idan ka je to yana daidai da aikin hajji, ko kuma ma idan ka je wannan gurin ibada to ya ma fi zuwa masallacin Ka'aba lada daraja a gurin Allah, shine Karbala. Wannan kuma ba abin ba ne wanda yake sabo game da 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a suna da gara'ib mabambanta. Duk inda musulunci ya yi dama, to daman su hagu za su yi, daman su asalinsu 'yan hagu ne. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, kuma ainihin Allah ta'ala ya kare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa a cikin wato sunan Musnad na Imam Ahmad da isnadi wanda yake mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: la tazalu hadhihi al-umma bi khair ma azzamu hadhihi al-hurama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wannan al'umma ba ta taɓa gushewa da alkhairi matuƙar tana girmama wannan guri mai alfarma, shine ainihin masallacin Ka'aba. Manzo Allah ya ce: fa in tarakuha, duk lokacin da mutane suka bar masallacin Ka'aba, suka daina zuwa yin aikin hajji, wa dayya'uha, suka tozartar da ita, halaku, sun halaka kuma sun halakar. Allah ka tsare mu daga halaka. Yan uwa musulmi, waɗannan shimfiɗa da muke akan aikin hajji abu ne wanda yake sananne, sai dai amana ce ta ilimi, dole a bayyana ma al'ummar musulunci abin da addinin musulunci ya kunsa.
Aikin hajji yana zama wajibi ne ga mutumin da ya haɗa wasu sharuɗa kamar haka. Abu na farko dai, aikin hajji wajibi ne ga wanda ya zama mutum musulmi, sa'an nan kuma ya zama ɗa ba bawa ba, sa'an nan ya zama baligi ya balaga, sa'an nan ya zama yana da ikon yin aikin hajji. Idan muka ce iko, to iko fa suna ya tara, ismul jins ne. Ko dai ya zama iko na kuɗi, ya zama kana da kuɗin da zaka biya jirgi da guzuri ka tafi aikin hajji, ko kuma ya zama iko bayan na kuɗi da ƙarfi, domin wani yana da kuɗin miloniya ne amma ba shi da lafiya, wani ga kuɗin ga lafiya amma ba shi da dama, saboda ƙasarsu ba ta bari a tafi aikin hajji, ko kuma aikin shi ba zai ba shi dama ya je ya aikin hajji ba. Zuruf dai waɗanda suke suna na mabambanta daga ƙasa zuwa ƙasa, daga gari zuwa gari, daga mutane zuwa ainihin mutane. Da haka aikin hajji wajibi ne sau ɗaya ga rayuwar musulmi. Duk lokacin da mutum ya samu daman yin aikin hajji sau ɗaya, to idan ya yi shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ne ya tashi a gaban sahabbai sai yake cewa ya ayyuhan nas qad faradallahu alaikum alhajj, ya ku mutane, hakika Allah ta'ala ya farlanta muku aikin hajji. Cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai wani sahabi da ake ce mai Aqra bin Habis, sai miki ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah, ya ce Rasulullah duk shekara sai mai aikin hajji? Qala la, sai annabi ya ce a law qultu hala wajabat, da zan ce duk shekara ku je ku yi aikin hajji da ya zama wajibi. Da haka aikin hajji sau ɗaya ne ga mutum wanda ya samu ainihin daman yi. Wani balaraban ƙauye ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma yujibul Hajj, wani irin dama ne mutum zai samu aikin hajji ya zama wajibi a kan shi? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce azzadu war rahila, mutum ya zama yana da guzuri kuma yana da dabbar da zai hau ta kai shi ainihin garin Makka. Kaga ya zama kana da kuɗi kuma kana da ainihin wato kana da guzuri da kuma kuɗin aikin hajji. Bi ma'ana ko da kana da kuɗin zaka biya aikin hajji, to ana da buƙatar ya zama kana da guzuri. A nan ne muke so mu jinjina ma hukumar alhazai ta ƙasanmu Najeriya da sauran ƙasashe waɗanda suke tsari irin nata, Allah ya saka musu da alkhairi. Da yawa idan ka je aikin hajji kakan ga mutum ya zo aikin hajji wani abin da ya mallaka abin da zai kawo shi Makka. Da haka idan ya zo garin Makka sai gan shi ya tagayyara, ba shi da masauki, bai da abin da zai ci, sai dai ga ya zama kallon alan nas, ya zama nauyi, yana yin bara, bai da yana suna kawo cunkoso, suna kawo matsaloli. Sai ka ga mutum yana kwance a ƙofar harami ko a ƙofar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma bai da hema yana kwance akan titi da makamantan irin waɗannan. Saboda shi kawai ƙoƙarin shi ya haɗa kuɗi ya gan shi a Makka. A'a, hajji bai waje ba a gare ka ba sai in ya zama bayan kana da abin da zai kawo ka aikin hajji, ya zama kana da guzuri, abin za ka kama hotel, za ka ci abinci, za ka biya hadaya, za ka siya ihrami da abubuwan da aikin hajji yake buƙata. Za ka hau mota daga Makka zuwa Madina, daga Jidda zuwa Makka, daga ainihin Makka zuwa Mina, daga Mina zuwa Arfa, Muzdalifa da makamantan waɗannan. Shi yasa muke cewa tsarin da hukumar alhazai na Najeriya ta yi cewa Alhaji bayan ya biya kuɗin aikin hajji sai ya biya kuɗin guzuri. Sa'annan kuma suka fito da tsarin akwai babban kujera, akwai ƙaramar kujera, akwai kujera ta tsakiya. To wannan kuma tsari ne wanda yake mai kyau. So da an tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam annan aka ce me ke sa, wace dama mutum zai samu aikin hajji ya zama wajibi a gare shi? Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce azzadu warrahila, mutum ya zama yana da ainihin guzuri, sa'annan yana da dabba ko kuma jirgi ko kuma abin da zai kai shi garin Makka sai ido huɗu da ainihin Ka'aba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya dadar da mu, kuma Allah maɗaukin sarki ya sa muna cin alhazan bana da na baɗi da na baɗin baɗin baɗaɗa. Allah ka datar da mu. To idan mutum ya samu wannan dama, ga ka musulmi baligi mai hankali mai dukiya, ga kuɗi, ga abubuwa duk sun haɗu, to me ake nema a gurinka? Abinda ake nema a gurinka, ka yi gaggawa. Ka yi mene? Ka yi gaggawa. Hadisi ya tabbata ga sahaban annabi sallallahu alaihi wa sallam mai suna Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda da shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ta'ajjalu ila alhajj. Annabi ya ce ku yi gaggawa ku je ku yi aikin hajji. Fa inna ahadakum, manzo Allah ya ce domin ɗayanku la yadri ma yu'radu lahu, Bai san abin da zai gitta mishi ba. Ba mamaki bana kana da kuɗi, kana da dama, sai kuma ka ƙi zuwa, baɗi sai kuɗin su ƙare, ko rashin lafiya ya tarar da kai, ko ka rasa kujera ko makamantan wannan. Don haka yan uwa musulmi, ana buƙatar duk wanda yake da damar yin aikin hajji ya je ya aikin hajji. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man mata wa lam yahuj hajjatal islam lam yamna'ahu maradun habisun aw sultanun ja'irun aw hajjatun zahira falyamut ala ayyi halin yahudiyan aw nasraniyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya kuskura ya mutu bai yi aikin hajji hajjatul islam ba. Abinda malamai suke nufi da hajjatul islam shine aikin hajjin farko wanda yake na dole. Kana da kuɗi, kana da iko, ka ka yi aikin hajji, alhali babu abin da ya hana ka, ba wani rashin lafiya ba, ba wani azzalumin sarki ba, ba wata buƙata ta zahiri ba wanda da ka faɗa duk mai hankali zai iya baka uzuri. To manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu matsala, idan ka ga dama ka mutu ba yahude, idan ka ga dama ka mutu ba nasarani. Wannan hadithi akwai magana a kan shi, amma malamai suka ce idan ka haɗa hanyoyin shi zai zama hadithi ne wanda yake mai kyau. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon gabatar da wannan ibada wacce take ta aikin hajji. Bayan wannan akwai nasoshi da yawa. Idan ka ce wannan hadithin bai inganta ba, alal misali Allah maɗaukin sarki yana cewa fastabiqul khairat, ku yi gaggawan aikin alkhairi, duk wanda yake da dama ya je ya aikin haji. Mutum nawa ne muka san su suna da kuɗi, suna da lafiya, suna da dama, yanzu kuma wannan damar ta su bace. Shi yasa duk lokacin da dama ta samu to kada mutum ya sake ya yi sakaci, kuma kada mutum ya sake ya ainihin ɓata lokaci, domin saba ma Allah ne kuma saba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Su yi shiga taitayinsu. Su wane? Wanda suke saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke saba ma umarnin Allah, ko dai wata musiba same su a nan duniya ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su a ainihin lahira. Hakanan Allah ta'ala yana cewa wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khayratu min amrihim. Baya kamata ga mutumin da yake mu'mini namiji ko kuma wata mu'mina mace, Allah ya ce ga hukunci kuma ka tsaya kai kana da wani dama ko kana da wata shawara ko kuma kana da wani abu wanda kake so ka aikata. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya samu a cikin bayin shi masu gaggawa wajen gabatar da ayyukan alkhairi, waɗanda kullun jira suke yi su ji Allah ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin sunna ingantacce, wato sunna ingantacciya su aikata. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yan uwa musulmi, mun ji cewa aikin hajji ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci, kuma ana so a yi gaggawa wajen aikata shi. To shin aikin hajji ne yana da wata falala ko kuma akwai wata hikima a cikin shi da Allah ta'ala ya ce kowa ya bar garinsu, ka bar iyalanka, ka bar dukiyarka, ku baro guri ɗaya garuruwanku ku zo ku taru a guri ɗaya? Amsa a nan shine ƙwarai aikin hajji yana da falala kuma yana da hikima wajen shar'anta shi. Amma gabanin mu faɗi falalar da hikimar, za mu ɗan dakata kaɗan, mu je hutun rabin lokaci, mu dawo sai mu ɗaura daga inda muka dakata. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya datar da mu duniya da lahira.